Mijin Buzuwa kashi na 8. To alhamdulillah, alhamdulillah. A tunatarwar namu na yau dai za mu yi tunatarwa ne gare mu baki ɗaya bisa wasu abubuwa ko in ce ɗabi'u, halayya. To alhamdulillah. Idan za ka roƙi Allah, ka roƙe shi abu biyu, mai albarka kuma mai ɗorewa. Idan za ka yi addu'a, ka san da abu biyu. Allah ne ya ce a roƙe shi kuma ibada kake yi. Sannan kuma abu na gaba, idan ka shiga damuwa, ka riƙe abu biyu, addu'a da kuma haƙuri. In Allah bai baka wani abu ba, to ka fahimci abubuwa biyu a cikin hakan. Ba alkhairi ba ne a gare ka, ko kuma sai nan gaba zai baka abin. Wannan shine ɗan takaitaccen nasiha kyauta tunatarwa a gare mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Littafin Mijin Buzuwa kenan, kashi na 8.
Da ƙyar ya samu na tsaya ce daga wasa zaki mai da abin ɗin wani irin magana. Na ce mishi ina nuna shi baka ji me ya faɗa min bane yanzu, wai ina liƙe mai. A littafi da ya gabata, wato kashi na 7 inda muka kwana ke ce wasa ne fa, shi ma ya san baki liƙe mai ba, shi yasa ma ya juya maganan ya ce ke ce mai liƙe mai, yanzu ba mu ne muka zo wurinki ba. Waye kenan kaskan a cikin mu? Buɗe motar yayi ya fito yayi miƙa tare da nufo inda muke tsaye yana faɗin, wai me kaskan nan take faɗi ne haka ka tsaya kana wani bata magana a can? Yusuf ya ce kin gani ko? Ai gashi ya fito daga motan dan domin ke, kin ga kenan ai babu wani abu. Kallon shi ne na kau da kaina gefe ɗaya, ya ƙarisa takowa zuwa inda muke ya ce yaushe zaki tafi domin na samu na huta da matsalarki? Na ce kenan ni ce matsalar ko? Ce gashi kuwa kina nuna kishi yanzu kuma sai wani girgiza kai kawai, girgiza kai kawai. Ce babu komai ai dai baka da laifi. Fitowar Maryam ne ya tsayar da mu daga maganan da muke. Ta fito ta gaishe su tare da yi musu yaya hanya da mutanen gida. Yusuf ya ce suna gaida kuma. Ta ce lallai kam kuna nan dai da Mrs. Barista ne? Ya ce wallahi kuwa akwai rigima ba kaɗan ba. Da ƙyar na shawo kanta na samu har ta tsaya, da yanzu tana gida ba ku same ta ba. Yusuf ya ce gaskiya kin kyauta, shi yasa ma tun da ta fito bai mata magana ba, ko gaisuwan da ta yi ma bai karɓa ba. Ƙara ɗaure fuska na kawai na yi fiye da na ɗazu. Yaushe ne ma za ta wuce? Yusuf ya tambayi Maryam, ta ce oh, ai bata ƙi ko yanzu ma ta bar garin nan ba, ko da cikin dare ne ta ga ta isa. Ya yi magana haɗe tare da faɗin no, ina ba zai yiwu ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Na ce me zai hana? Hanyar ka ce da za ka ce ba zai yiwu ba, ko ba zan tafi da daddare ba, ko kuma kar na isa lafiya. Ce in ko gobe ma za mu zo mu kai ki har gida. Na ce a'a, kada ma ku wahalar da kanku da kuma motar ku, akwai motar kasuwa, ita nake shiga yanzu ma shi zan bi in Allah ya yarda, ba ni kaɗai ba. Kowa da ke wurin nan ya yi mamakin maganar shi da ya ce ba zan yarda ki bi motar haya ke kaɗai ba, idan wani abu zai same ki fa, ko kuma kika faɗi a hanya, kika sani wani irin hali za ki shiga, don haka ki shirya gobe zan turo Malam Sani ya kai ki gida da safe. Ga baki ɗayan mu ido muka zuba mishi da yake magana kamar wani uba da ya ko kuma miji da matar shi, yanda ya hakikance yana faɗa a hasale da ni. Zan yi magana Yusuf ya ce ya gama yanke hukunci a kai, Allah kai mu gobe ɗin, yau da gobe ai duk ɗaya ne ko, amma don Allah kada ki bi motar haya, wani abu zai samar mishi ke a hanya kuma. Maryam dariya ta ni kam hararan shi ne. Mai da ni gida ya ce a dake Yusuf ya ce to bismillah mu je in sauke ka. Ya juya ya fara tafiya ba tare da ya min magana ba. Yusuf ne ya tsaya ya ce to yar mama, ni zan tafi, ban sani ba ko za mu sake haɗuwa, ga wannan a yi wa ƙanne tsaraba da shi. Ya miƙa wa Maryam, sai kuma ya sake ya ciro wasu ya miƙo mini. Na karɓa haɗi da godiya. Kan na karɓa girgiza kai ne na ce don Allah ka bar shi, ina da kuɗin mota a hannuna. Tsaraba kuma ai kowa ya san makaranta na ce, ba za su yi tsammanin tsaraba a wurina ba. Ya ce Daga wannan time ɗin zaki fara yi musu tsaraba. Baki san tsaraba ko ga babba yana da muhimmanci da daɗi ba, ba kaɗan kaɗan ba. Dole ya sa na miƙa hannu na karɓa tare da mishi godiya, har ɗan baiwa ya fara yi mishi hon a mota. Ya ce, "To Allah ya sada mu da alheri." Na ce, "Amin ya Yusuf." Ya juya ya tafi. Dukansu suka shige mota muka koma ciki. Maryam bata shigo ɗaki na ba, don haka ni kaɗai ne na shiga na ci gaba da abubuwan da zan yi. Na adana kuɗi na tare da cire rigan da na sa jikina. Can ne ta shigo ta haɗa mana abin da za mu ci. Ina kwance ina tunani ne da ya addabe ni a raina. Har ta gama komai ta ce na zo mu ci abinci. Na idar da sallah a wannan lokaci. Zama muka yi muna cin abinci, muka fara hira da ita. Take mini maganan shi wadda ya a ɗazu tare da faɗin, "Gayan nan ya haɗu wallahi ba kaɗan ba." Ɗaura fuska na na ce miki, a naki ganin ne kike ganin haka, amma me zai sa in sa a raina abin da na san ba zan samu ba? Abu ne ba mai yiwuwa a gare ni ba, to me zai sa in sa shi a raina? Ko dai baki san shi ɗin waye ba ne yasa kike wannan magana haka? Shi ma dai Yusuf yanayi ne, don kawai wasa ne da muke da shi, amma ba gaskiya ba ne, yana faɗa ne. Ki ma daina wannan zancen don Allah. Wayana da ke gefe ne ya ƙara, ban gani ba don wayar a silent take. Maryam ne ta gani take ce, "Kiran ki ake a waya fa." Na yi saurin juyawa na duba, na tashi na ɗauko wayan. Mai kiran ne ya ban mamaki tunda ba su daɗe da barin wurin ba. Ɗaukan wayan na yi na kara a kunne na da sallama, ya ce, "Ki fito, gani a waje." Da mamaki na bi wayan da kallo, muryar shi ne na ji cikin wayan yana faɗi, "Kin ji abin da na ce?" "Eh, na ji." Maryam na kalla da ta tsare ni da idanuwanta, na ce a sanye, wai yana jira na a waje. Ta kwashe da wani irin dariya, ban ce da ita ƙala ba. Na zura rigan da na cire da shi na fita don jin me ya dawo da shi kuma gare ni. Ina fita na hango motan shi da ɗan nisa kaɗan. Muka ƙarisa wurin, na samu ya fito da ƙafa ɗaya waje yana duba abu a cikin motar shi. Na iso wannan wurin. "Ina wuni?" Ya ɗan juyo ya kalle ni ya ce, "Ki zagaya ki shiga." Na ɗan yi jim kamar ba zan zagaya ba yadda ya umarce ni. Sai da ya sake ɗagowa ya sa na zagaya na shiga, ya rufe motar ɗin tare da faɗin, "Ba dole ba ne." Bayan na shiga ne na ga ya tada motar ya bar gurin. Gefen hostel ɗinmu nan ya ɗan harba motan kaɗan, muka ɗan wuce wani wuri ba tare da ya yi magana ba a motan ɗin, sai da ya gaba kaɗan tare da faɗin, "Ban san ina muka nufa ba, ni dai ina kallon shi." Mun yi nisa daga wannan wurin ya juyo ya kalle ni tare da faɗin, "Mamanki ita kaɗai ne a gurin mahaifinki?" Mamaki na tambayar nashi na ji ba kaɗan ba, ban ba shi amsa ba, na kawar da kaina gefe. Ce, "Magana nake miki kin ƙyale ni. Akan me zaki min shiru? To akan me zaka yi min wannan tambaya?" "Saboda na isa na tambaya ne yasa na tambaya yake." "Okay, idan kana son sani ka je ka gani da idon ka mana. Ƙannenki nawa ne?" Dariya tambayan ya bani. Na ce, yau dai na ga ikon Allah. Ƙannena biyar ne, na bashi amsa haɗi da kau da kaina. Okay. Muka ci gaba da tafiya. Wani katon plaza muka je muka tsaya, ya juyo yana faɗin, "Bismillah, ki fito mu shiga." Ban ki fitowa ba, fitowa ne muka shige wurin, sai faman gaida shi mutane suke ta yi. Layin kayan sawa muka nufa, yana gaba ina biye da shi. Abin nan ya matuƙar bani mamaki yadda na ga yana jidan kaya ba kaɗan kaɗan ba. Ya koma kayan ɓangaren na yara, sai da ya juyo ya tambaye ni, shekarunsu nawa nawa ne aƙalla? Kallon shi ne na ce, 13, 11, sai kuma 8 da 6, mutum biyu. Maza ne da mata yaran? Ya ƙara tambaya. Na ce maza uku, mata biyu, sai yaran yayana biyu, 'yan shekara 8 da kuma 'yan shekara 6, duka maza ne. Bayan mun gama da wurin takalma da sauran abubuwa, muka nufi wani layi na zannuwa. Nan ma sai da ya zaɓa da dama, ya duba kuɗi ya gani, sai ya duba kuɗi mafi tsada sannan yake ɗauka a wannan wuri. Nan ya sa yaron shagon ya tura kaya, ce a sa a jaka masu kyau kayan nan. Nan muka bar shagon ne muka wuce wani wuri. A hakan dai muka ci gaba da zaɓa. Sai da muka dawo hostel hankali na ya kwanta. Bayan ya tsaida motan ne na yi ƙoƙarin buɗewa, na ji motan a rufe take gam. Na ɗan juyo na kalle shi, na ga shi ma ni yake kallo har lokacin. Na kau da kaina gefe guda daga kallon shi. Ina so na yi miki godiya, amma kin kasa tsayuwa ki bani daman yin hakan a gare ki. Godiya akan me fa? Au, baki ma san abin da kika yi ba kenan? Eh to gaskiya ban sani ba, sai ka faɗa mini.
Iska ya ɗan furzar daga bakin shi ya ce, "Okay, you can go, za mu yi waya idan kika isa gida. Na gode sosai." Abinda na amsa mishi kenan, ni ɗin ma na wuce. Fita na yi daga motan ba tare da na ji ya ce ki ɗauki kayan ko kuma ya kiran ya yi wani abu ba. A haka na shige cikin ɗaki tare da faɗin, ɗan rainin wayo kawai. Dama sayayya zan raka shi, shine yake ta mini tambayoyin banza a hanya, ba zai ce na ɗauki kayan ba. Har ya sa gabana na faɗuwa, ina zan kai wannan uban kayan wanda na ga ya jida a shago? Sai yanzu hankali na ya kwanta. Ƙarfe 8 na safiya ta yi mini bayan na gama shiri na. Lokacin kuwa zaman jiran su nake, sai Maryam ta ce za ta wuce ita ma. Ƙarfe 8 da wani abu ya bugo mini yana faɗin na fito da kayana, ga mota a waje ana jira na. Fitowa na yi da kayana, Maryam ce kawai mai ƙarisa min su wurin motar ɗin. Aka gama rufo ƙofa, na saka ki a jakata, muka yi sallama da sauran jama'a da su ma yanzu za a zo a ɗauke ta, ta buga waya gida ita ma. Direba ne ya buɗe mini baya na shiga, nan muka ɗauki hanyar Mina. Shigan wuri zan yi Mina a wannan karo, ba a yadda na saba zuwa da daddare nake shiga gari ba. Tunda muka kama hanya bacci ya ɗauke ni saboda sanyi da kuma lafiyar motar, sai faman gudu take yi babu wani damuwa. Sharara bacci na nake, hankali na a kwance. Bacci na yi sosai, direban ne na je ya tsaya a wani gari. Na buɗe idanuna na ga ya fita zuwa gun masu sai da manja da doya a hanya, ya siya aka loda mishi a bayan but. Muka kama hanya muka ci gaba da tafiya. Tun ina duba wayana ina komawa bacci, muryan direban ne na ji yana tada ni tare da faɗin, "Hajiya, wani unguwa za mu je?" Na buɗe ido na kalli wurin da kyau, har mun iso depot ɗinmu, za mu shiga Cancanga. Na ce, "A cikin gari Kwangila Road za mu je, nan za ka kai ni, ban san wurin ba, ni kuma kin ga baƙo ne a garin, ban san ina abin yake ba." To shikenan. Nan kuwa na tashi ina nuna masa da kwatance. Miƙo min envelope ɗin da aka bashi ya ce, "Gashi, oga ya ce idan mun iso na baki wannan saƙon, idan kin shiga gida kika huta sai ki buɗe ki karanta." Na ce, "Okay." Mun isa, ina mishi kwatance, har ƙofan gidanmu mota ta tsaya. Duk da dai rana ne, kowa na zirga-zirgan gaban shi, hakan ba zai hana masu zaman layinmu na zaman banza suna zan kallo. Suna ganin motar na tsayuwa a ƙofan gidanmu suka iso suka yi ta domin su ga waye ya zo gidanmu. Direba ya fito ya buɗe mini mota na fito. Na ji wani classmate ɗina na primary school ɗinmu yana faɗin, "Khadija ce a garin namu?" Murmushi ne na ce mai, "Faisal, ni ce, mun same ku lafiya?" Ƙarisowa ya muka gaisa da shi. Na shiga gida, ya ce bari ya taimaka min da kayana a shiga. Da sallama na shiga gida, inda ƙannena suke ɗaki suka fito da gudu suna ihu. Rungumar su na ina kallon kayan da Faisal suke shigowa da su gidanmu. Na kasa furta komai, mama ma kallon kaya take da mamaki. Yara suka fita suka shigo da kaya babu adadi. Na ce, "Wai duk mu muka zo da wannan kaya haka ne wai?" Mama ta ce, "Tukunna ma, waye ya zo da wannan kaya? Ba gashi kin ga ana shigo da su gidanki ba mama? Ko kina nufin baki san da su ba ne wai?" Wallahi mama, ni ban san da wannan kaya ba sai yanzu, ganin su kawai nake kamar kowa yadda yake gani yadda ya gansu. Mama ne ta katse su da cewa, "Motar wa kika shigo ne? Abinda na ji yaran na faɗi, an zo da mota mai kyau." Shiru na yi na dukar da kaina ba tare da na yi magana ba. A haka suka gama shigo da uban kaya. Ta ce, "Ku ɗauki ruwa ku sa a plate ku kai wa mai motar kafin ya tafi." Yara suka ruga da gudu suka ɗauki ruwa a leda suka kai mishi waje kamar yadda mama ta ce. Nan ta wuce ta bar mama a tsaye a wannan guri. Ɗakina na nufa tare da handbag ɗina wadda ke riƙe a hannuna. Raina babu daɗi ko kaɗan a tare da ni, tare da faɗin, yaya wannan mutumin zai min haka, ya haɗa ni da faɗa da iyayena haɗi da zargi. Anti Khadija, wai ya ce a faɗa miki zai wuce. Na ce, "Ka ce Allah ya kai shi lafiya." A hasale na faɗa. Yaron ya fita da gudu daga ɗaki don faɗa mishi. Dadi ya shigo gida tare da faɗin, "An ce bebi na ta dawo." Ya ja ya tsaya saboda ganin uban kaya tamkar wadda za a buɗe shagon provision. Mama ta ce, "Kai nake jira ka zo ka gani ko za ta iya faɗa maka daga inda kayan na ya fito, don wai ita ma bata sani ba, ita ce kuma suka zo da kaya." A sanye na ɗago daga ɗakina, na ɗaga labule ina faɗin, "Daɗi, sannu da zuwa, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau baby na, sai dai kuma wannan kayan fa ina suka fito haka?" "Daɗi, ban san da kayan nan ba sai da muka iso na gansu." "Kamar yaya baki san da su ba baby?"
Ba ke kika zo da su ba? Ƙasa ne da kaina na ce ban yi magana ba, kuma kayan nan yake bi da kallo tiryan tiryan ya ce ikon Allah, to ki shiga ciki ki huta baby, za mu yi magana anjima. Yanzu zan je na yi sallah, in kika huta za mu yi magana. Magana yake haɗi da ɗaukan buta. Jiki a salube na koma ciki, na faɗa kan gado, na faɗa kan gadon ɗaki na, duk ƙuran da ke ciki. A haka dai na yi kwanciya ta tunda babu kowa a cikinsa. Ina zaune kamar mai tunani. Kamar ƙanina ya shigo, inda ya shigo mini da kaya yana mini sannu da zuwa. Kamar ƙanina ne ya shigo min ya da wasu kaya ya min sannu da zuwa. A daddafe na amsa ina kallon akwatin da ya shigo da su. Akwatunan da muka sayo a daren jiya ne da ni da shi, in dai ba idona ne ke min gizo ba, cikin akwatunan da ya siyo ne. Wato kayan nan dai na 'yan gidanmu ne kenan, ba na wasu ya siya ba. Kawai miƙewa na yi domin na yi alwala, na shige banɗaki inda na samu period na ya zo. Ganin hakan ne ba daman na yi sallah, kawai na fito jiki a salube na aje buta na shirya. Mama ne ta aiko min da abinci, ban kalli abincin ba, na ƙuntata ba kaɗan ba. Nan aka ajiye mini. Ina jiran dawowan Daddy daga wurin sallah. Envelope ɗin da direba ya bani na tuno da shi, na ɗauko da ke cikin jakata na buɗe. A hankali na saluɓe ta. Kuɗi ne na gani a ciki sababbi daldal, 'yan dubu-dubu. An yi rubutu a ƙaramin fefa fari fes kamar haka. Na farko Daddy aka rubuta, na biyun kuma mama, na ukun dai bai rubuta komai ba. Na shiga na ukun tare da yin nadama da haɗuwa da shi. Karo na farko kenan a rayuwana, domin ban san yadda Daddy da mama za su fahimce ni ba. Na yi da na sanin haɗuwata da shi, na yi da na sanin tsayuwa jiran shi da na yi. Gashi kuma na yi da na sanin komai da komai, ban kawo komai a raina ba, ban kawo irin hakan ba, ban taɓa zaton hakan ba da zai mini. Muryan Daddy ne da ya shigo na ji ana gaida shi ya sa ni mugun kaɗuwa. Bai min magana ba har ya ci abincin shi. A hakan ya sa hankali na ya ɗan kwanta. Na gyara ɗaki na tsaf, na fita na yi abin da zan yi. Inda na dawo na gama komai a ɗakin tare da gyara komai nawa yadda ake buƙatan shi a ɗaki. Na koma na zauna, wayan Maryam ya shigo ta tambaye ni ya muka isa. Na ce kin san yadda mutumin nan ya mini kuwa? Maryam nan na koro mata labarin abin da ya faru bayan isowar mu gida da direba. Ikon Allah, kenan dama sayayyan da ya miki kenan, ashe lallai mutumin nan ya ci sunansa, ɗan baiwa ne shi ɗin. Na ce Maryam kenan, wato har kin samu bakin da zaki yabe shi ma kenan. Me kike so in faɗa wa iyayena yanzu? Dan Allah yaya za a ce wa yake a gare ni, waye ya mini wannan kyauta? Kenan soyayya na je kan ba karatu ba. Ki faɗa musu gaskiya, taimakon shi kika yi, ya saka miki da alkhairi. Na ce ba na so su san shi ɗin waye tunda abin ya zo a haka. Dariya ta ce komai daren daɗewa za su sani. Na ce amma fa a halin yanzu ko da sun sani ɗin abin zai zo wani irin yanayi, ban san su fassara ni da wata manufa. Har dare dai ban ji daɗi ya min magana ba. A haka na ɗan saki jiki, na ji shigowar shi gidanmu, na sha jinin jikina. Ban fito yadda na saba mun yi hira da shi ba. Ina nan a kwance waya na ya ƙara, na ɗauka kamar yadda na rubuta sunan shi ɗan baiwa, sunan da ya bayyana kenan a waya. Kamar ba zan ɗauka ba na ɗaga, maimakon na yi magana sai na kama kuka. Na ce me yasa za ka yi min haka don girman Allah? Me kake so na faɗa wa iyayena yanzu akan kayan nan? Ya ce Daddy na gida. Na ce yana nan, shi nake son magana da shi dama ba da ke ba. Dalilin da yasa na kira ki kenan, za ki iya haɗa ni da shi? Da sauri na ce to me za ka faɗa wa Daddy na ɗin? Gaisawa nake so na yi da shi domin in musu bayanin abin da yake faruwa, ba wai ke ba. Yasir na kira na ce ya kai wa Daddy waya, ana magana da shi. Ban san yadda suka yi a waya ba, har mama ma sai da na ji sun gaisa da ita. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 8, wanda labarin dai ɓangare-ɓangare ne. Duk inda kuka ji ya zo muku a wani yanayi, to a haka labarin ya zo. Idan na gane za ku gane, idan ban gane ba ku saurare shi a yadda ya zo muku. A can gida ɓangaren Buzuwa kuwa, waya take da ƙawarta wadda ta baro ta a garin Kaduna, wacce suke kira da Madan, cikin tantirancin su wadda suka ƙware da mijinta.
Sai dai kamar ita ce mijin, ba shi ne mijin ba. Yadda ta yi da mijin a gidan ɗin, ba yadda za a yi ka zauna nan, bai isa ya yi wani abu ba. A taƙaice dai ya zamo mijinta ce. Ga madan kuwa da ƙawayenta nan da yadda suke komai, za su yi abin da suke so ko da menene. Nafisa ta kira ta tana son faɗa mata abin da ya faru da ita bayan barin su Kaduna. Ta ɗauko wayanta da madan ta soma nema. Sai dai wayan nata na ta ringin ba ta ɗagawa. Takaici ne ya kama Nafisa, jaki ta ja tare da faɗin, "Yar iska, ko gidan uban wa ta shiga waya na ta ringin haka ba ta ɗauka ba?" Har ya katse bata ɗauka ba. Sake kira ta har lokacin ta ci gaba da tunaninta ba tare da ta ɗauka ba. Babu abin da take tunawa sai irin shirmen da ta tafka a jiya akan baƙin kishin da ke damun zuciyarta akan mijinta, wadda take mishi son da bata taɓa yi ma wani abu ba. Sai dai kuma a ƙasan zuciyarta ba so ba ne, har so tsakani da Allah ba so ba ne, dan dai zai iya shiga wani halin jarabtar rayuwa a yanzu. Tsam za ta iya gudun shi muddin ya shiga halin jarabtar rayuwa na rashin kuɗin nan. Wayan na ƙara kuwa nan ma ba a ɗaga ba. A gefe guda kuwa wayanta ma ya fara ƙara. Muna jin da birnin zuciyar nasa sai wani irin yanayi take. Guntun tsaki ta ƙara sakewa, yayin da shi ma a gefe murmushi kawai ta haɗe da ɗaukan wayan nata tare da faɗin, "Alo, ina kika shiga ne? Ina ta kiran ki baki ɗaga waya ba." Cikin muryar bacci madan ɗin ta ce tana hamma baki a hangale, bata fasa magana ba duk da hamman da take. "Bacci nake yi tun da rana." Tsaki Nafisa ta ja tare da faɗin, "Bacci sai ka ce wata mai ciki ko menene? Da Allah ki watsake fuskan ki, ki ji maganan da nake son mu yi da ke, ki bani shawara." Madan ta ce, "Ina jin ki, matar manya." Daɗi Nafisa ta ji idan sun kira ta da wannan suna, daɗi take ji ba kaɗan ba. Ta ce, "Sauraro fa nake. Ke dai madam, kin san dai kuwa sai dai a hankali. Munafukar tsohuwan nan dai ta haɗa mu da yarinyar da nake faɗa muku, ta ce mu rage mata hanya zuwa Abuja ko? Da Allah ki bari madam." Ta faɗi haka, ita ko ta ce, "Sosai ma kuwa, sai da muka ɗauke ta a mota da muka yi tafiyan nan da ita. To ya kika bari har hakan ta faru don Allah? Ke kin san kuwa mijin nan naki yadda mata suke bin shi ido a rufe. Na sha faɗa miki ki nisanta shi daga kowace ƴa mace muddin ba muharramarsa ba ce. Amma kar ki yadda ki ce za ki raba shi da iyayen shi da ƴan uwan shi, ba mu yi haka da ke ba. Kar ki yadda hakan ya faru. Ki bari madam." Na yi mishi, na nuna mishi rashin yadda na ga akan hakan ɗin, amma rufe ido ya ce shi fa umarnin mahaifiyar shi dole sai ya bi. Amma dai ai na faɗa miki kar ki ce za ki shiga tsakanin shi da mahaifiyar shi. Madan ta ce, "Ya kuka yi to a motar? Ina jin ki. Baki ba su daman sakewa da junansu a motan ba ko?" Ta ce, "A'a." In faɗa miki ban ma yadda ko ɗaga kai yayi ya kalle ta ba. Ni ma ban sake ban bari an yi hakan ba. Sai da mun kwashi rikici da shi sosai da muka isa gida, wai zai tafi ofis a sauke shi a wuce da ita. Na buɗe mishi wuta sosai akan ba zai yiwu ba. Muka yi kace-kace da shi kuma na hana shi fita sai da aka kai ta aka dawo aka tafi da shi. Saboda haushi ma da baƙin ciki da ya kama ni, in gaya miki duk na faffasa kayan falon baki ɗaya domin na nuna mishi ɓacin raina, don wai gobe kada ya ƙara haka. Madan ta ce, "Ai ke kin ji matsalanki, ba haka ake rayuwa ba. Kishin da yake damunki ba haka zaki bi da shi ba. Mijinki ne shi fa. Namiji da kika gan shi nan, taurin kanshi ya wuce lissafi. In kika bi shi da lalama da kwantar da kai da kuma matsayinki na ya mace, wallahi sai kiga in duniyan duka nashi ne zai iya ɗauka ya damƙa miki. Amma baki bi hanyar da ya kamata ba." Madam, idona ne ya rufe a lokacin da kuma mugun kishin ganin wata a kusa da shi, amma lokacin da ya fahimtar da ni shi irin su ba su gaban shi. A yanzu ne na fahimci wace irin mace zai kalla, wace irin mace zai so, wace irin mace zai ji sha'awanta. Hankali na ya ɗan kwanta a lokacin. Madan ta ce, "Amma kuwa kin so ki ba da mu wallahi, kin je kin kwafsa ba kaɗan ba. Yanzu ke ko irin matan Abujan nan idan ya lalubo miki har hankalinki zai tashi haka, muna nan da ke, mu da muke da wuƙa da nama a hannunmu. Yanzu idan ya dawo ki je ki bashi haƙuri akan abin da kika mai, dan kada ya zarge ki da wani abu. Kin ga za ki ji a bakin shi ko ita ɗin wace yarinya ce a gare su. Kin san dai yadda zaki, ki san yadda zaki ki bugi cikin shi mu san wace ce ita. Zan yi kamar yadda kika ce ɗin, amma dai ba yanzu ba. Zan dai sauko
Zan saka ido na ga idan suna tare ko ba su tare, sai na san abin da za mu yi daga baya. Nan suka ɗauki lokaci suna magana a kaina, ana ta kulla sharri da tuggu akan mazajensu. Kafin su yi sallama, madan ta ce za ta iya kira zuwa gobe ta ji idan da wani matsala kuma to babu damuwa. A gefe guda kuwa, bayan na gama komai nawa na ɗaki na da taimakon wata 'yar gidanmu wanda ta dawo ta ganni da kaya ta taimaka mini. Kayan jikina na fara cirewa, na fara gyara ko ina, na ajiye komai a inda ya dace da ake buƙata. Na zauna ina tunanin abin da ya faru. Ba komai nake tunani ba sai mijin buzuwa wanda Allah ya jefo shi rayuwana a lokaci guda ya taimaka mini. A halin da muke ciki yau dai ga kuɗi a hannuna, wanda kuɗin da ke hannuna ya kai 130,000, wadda a dalilin mijin buzuwa iyayen shi na same su a hannu. Wadda a dalilin mijin buzuwa iyayena duk sun same su. Wayana na ɗauko da ke cikin handbag ɗina, ina neman layin ya Amina don na faɗa mata abin da ya faru, don komai ya da ya faru dai nakan kira ta in faɗa mata. Kira uku ta ɗaga wayan ɗin, ina ji ba ta kusa da wayan ne. A lokacin mun gaisa nake tambayan ta yaranta, ta ce suna lafiya. Na ce kin san wani abin da ya faru kuwa yau? Ta ce ina zan sani Kadi, ni da nake Kaduna kina zaune a Abuja. Anti, yau na haɗu da mijin buzuwa da na je siyayya. Ta ce kun sake haɗuwa kuma again? Na ce wallahi anti, duk wannan uban kayan da na siyo na zo biya kenan aka ce mini wai an biya mini kuɗin nan kuwa. Abubuwa da dama da ya mini ba zan iya ce miki ga su nan ba. To a halin yanzu da zan dawo sayayyan da ya abin har ya ban tsoro. Ya ba wa kuma direban da ya zo ya sauke ni ₦50,000 ya bani. Da gaske Khadija? Na ce wallahi anti, kuma su suka kai ni gida, sai dai shi bai so su ɗauke ni ba. Abokin shi ne ya nace saboda mama mama ne suke min haka. Dariya ta ce to Allah ya saka da alkhairi, ki bi dai a hankali, duk inda kuka haɗu da wannan buzuwa ba imani gare ta ba, na gaya miki ki kula, za ta iya komai akan mijinta. Ya Amina, ina ma zan ƙara ganin shi kuma Allah dai ya riga ya tsaga da rabona ne cikin aljihun shi. A wannan karo mutumin da koyaushe cikin haɗin fuska yake, banda gaisuwa mai zai haɗa ni da shi? Daga haka muka kawar da zancen shi muka ɗauko na iyayenta take iyayen nan da take faɗa min cewa sun yi waya da baba yana faɗa mata kuɗin su na ritaya ya kusa fita kwanan nan. Ihun jin daɗi ne don murna iyayenmu za su fita daga cikin halin talaucin da muke ciki na ritayan da mahaifinmu ya a cikin halin ƙaƙani-ƙayi. Za mu fita daga ciki. Ayya, zan riga ki jin daɗin hakan ɗin kuwa. Don haka sai abin da kika samu daga baya. Na ce ayya, ni in dai daɗi zai samu na buƙatan shi komai ya wuce, na ji daɗin haka. Yanzu ma shawara nake akan na je banki gobe in tura mai kuɗin da mijin buzuwa ya bani. Akwai kuɗaɗen da za su ishe ni a hannuna tun da dai abinci na nan a wadace. Haka ake so idan mutum ya samu ya tuna da iyayen shi. In ɗa na yi wa iyayen shi kyauta to kin ya huta, kin kyauta wallahi. A haka dai muka gama hiranmu, daga ƙarshe muka yi sallama, na kashe waya tare da miƙewa na jona electric ɗina domin dafa abincin dare. Rayuwa kenan. A haka dai na ci gaba da ayyukana, ina karatu na kunna ƙira'a na ci gaba da bi, ina yi ina hadda. Tun ina yar shekara 4 na sauke Alƙur'ani mai girma. Na sake ci gaba da karatu, na sake maimaitawa ya kai sau uku, wadda a halin yanzu hadda nake yi kafin in kai ga matakin girma. Wanda duk wanda ya san yaran Mina ya san su da ibada da kamun kai, ga girmama na gaba da su duk inda suka tsinci kansu. Da wannan hali namu muke shiga ran mutane farar ɗaya. Kowa dai tsakanina da shi gaisuwa da mutuntawa da girmama wanda ya girme ni. Na gama zuba abinci na, na gama girki, na zuwa a plate, na ɗauko ledar ruwa guda ɗaya wadda na siyo na ajiye a ɗakina, na zauna don fara cin abinci. Kiran waya ya shigo mini. Binta ce ke kira na a wannan lokaci. Ɗauka na kafin wayan ya tsinke. Hira muka yi sosai da ita, inda har nake mamaki kuɗi suke sakawa a waya, nawa suke sakawa haka sai Allah. Hira ta ɗauko mini daban ba ma wanda muka fara ba, take faɗa min yanda aka yi rannan da ba ran da buzuwan nan take magana yaya zai dawo, ta ce ba za mu shiga mota ba. Bayan tafiyar mu shine take bani labarin abin da ya faru. Na ce Allah sarki, kin ga kuwa tun da muka kama hanya Bata yi mini magana ba, ni ma ban musu ba, daga ita har mijinta. Wannan ai dama miskili ne, magana ma kamar aiki ne a gare shi. Ta ya za a yi ma har ku yi magana? Idan kika ga kun yi magana ɗaya biyu, to da shi har maganan ya nisa bai ce ukun ba, to abin sai a hankali. Ai yanzu sun samu mai magana a tsakaninsu, haka yasa ta ɗan samu daman musguna mata yadda take so sosai. Allah sarki, kin san halin wannan matan, shu'uma ce ta ƙarshen ƙarshe na faɗa miki. Matan da ta zo ta ɓoye halinta ta yi kamar wata mutumiyar ƙwarai, daga baya ne ta fidda kalanta kowa ya sani. Na ce wuri ta samu, ni kar nake kallonta, ban ga wani abin tsoro a gare ta ba da har kuke tsoronta. Na fahimce ku, kuna ba ta girma ne don mijinta yana da hali a cikin ku, shi yasa kuma kuna da rawan da kuka taka wajen ƙara ba ta nasaran aikinta. Ga tsiya ina kallo kuna ce wani abin da ba shi ba, ban ga abin tsoron ba. Ta yaya za ku zauna wannan matan ta dinga rena muku hankali har za ta ce wai idan tana wuri kada a yi dariya? Ina ma kika sani Khadija, ai wani lokaci idan muka je hutu wurin su a garin Abuja, ba girma ba arziki za mu dawo, ko kwana 2 ba za mu yi ba, haka za mu dawo. Nan muka tsaya muna ta waya da ita, mun ɗauki tsawon lokaci ba kaɗan kaɗan ba, wadda hakan ya sa ni ma na tattara ko matsayina nake cewa nan na kawo ƙarshen kashi na 8. Mu je zuwa cikin littafi na 9 wadda shi ma tare suke.